Sunan Aisha Ahmad Gire, matashiya 'yar asalin jihar Adamawa da ke zaune a Gombe, ya zama abin alfahari a faɗin Najeriya. A tana da shekaru 16 kacal, ta zama zakarar jarrabawar shiga manyan makarantun gaba da sakandare, wato JAMB.
Gaskiya dai alhamdulillah, na ji daɗi sosai. Dama da farko sun yi releasing analysis ɗin. To da na ga mutane da yawa sun faffaɗi, sai na ɗan ji tsoro. To amma dai da na duba nawa, alhamdulillah. Na dai aiming high, amma dai ban yi expecting wai in ci haka sosai ba. Na yi karatu, amma dai gani na yi kamar ban sa effort sosai sosai ba.
Aisha ba ta tsaya don kawai ta ci jarrabawa ba, ta tsaya ne don ta zama jagora bisa abin da ta yi imani shine sirrinta.
Gaskiya addu'a shine babba. Dama duk abin da na sa a gaba nakan sa addu'a a ciki. To kuma bayan haka na dage da karatu. I was consistent and I was hardworking. Kuma na yi making sure duk abin da na karanta in gane, ko ban gane ba sai in na zo makaranta in tambayi malamai na. Da na fara shirin JAMB, na ajiye any form of distraction in the form of social media. Dama makarantar mu suna da wani rule. In za mu yi JAMB, za mu kawo wayan mu from January to May. So there was no form of distraction social media haka. To TV kuma, tunda na fara karatun JAMB dai ban wani cika kallon TV sosai.
Labarin Aisha ya bazu kamar wutar daji, yana tayar da muhawara kan ilimi da daidaito tsakanin jinsi da kuma baiwar da matasan Najeriya ke da shi.
Ina so ne in zama medical doctor in na girma. Tun ina ƙarama na tashi na ga babana doctor. Sai na girma da ambition ɗin ina so na ga na taimaki mutane haka, especially ta ɓangaren health sector haka.